KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Yau Take Sallah. Shirin da Ƙaura TV ya keɓe domin kawo maku abubuwan da ke gudana a bukin wannan sallar Idi ƙarama da aka gabatar, domin isar da saƙonnin fatan alheri ga 'yan uwa da abokan arziki. Da farko dai, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya gabatar da jawabinsa tare da kuma yin fatan alheri ga al'ummar musulmi da kuma taya su murnar wannan sallah.
Muna jin huɗubarka ne ga al'ummarka. To ga Allah ya kawo mana mun yi Idil Fitr, an yi azumi, an kammala lafiya.
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna wa Allah subhanahu wataala godiya da ya nuna muna wannan ranar. An yi azumi lafiya, an kare lafiya, kuma an hau idi an sauko. Muna yi ma mutanen jihar Kebbi godiya, ba saboda komi ba, saboda goyon bayan da ake bamu da irin addu'o'in da ake yi. Kowane ɗaya daga cikinmu ya san yadda zaɓe ya kasance. A bara war haka ina zaɓaɓɓen gwamna, amma dai ba a rantsar da ni ba. To bana gashi an hau idi ina zaɓaɓɓen gwamna. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma mun san cewa Allah ne shi ka yin al'amari. Kowa ya sani bayan an gama zaɓe, an yi ƙarar mu kusa kwana 3 da ƙare zaɓe aka kai mu tribunal. Allah ya ƙaddari muka samu nasara a tribunal, kuma ba a haƙura ba, aka kai mu Court of Appeal, kuma Court of Appeal ta tabbatar muna da kujeranmu ta gwamna da al'ummar jihar Kebbi suka zaɓa. Still ma ba a haƙura ba, aka kai mu Supreme Court, kuma Allah ya ƙaddari Supreme Court ta tabbata muna da kujera. To shine da muka dawo, muka zauna, muka duba abubuwan da al'ummar jihar Kebbi suke buƙata, muka fara. Kuma wannan abubuwan da muka fara, mun fara ne ba wai saboda komai ba, saboda goyon bayan da ake bamu. Ayyuka na alheri yanzu muka soma. Dama kowane ɗaya daga cikinmu nan ya san jihar nan ta Kebbi, state capital ɗinta yana buƙatar gyara sosai. Domin mi? Domin shi ma ya zama kamar kowace jiha a Najeriya. Mun zazzagaya mun gani jihohi na Najeriya. A Najeriya ba jihar da ban tafi ba. Kuma kowane ɗaya daga cikinmu nan ya san ni mazauni nan ne. So shi yasa mun ka ga inda kuke buƙatar a fara ayyuka, state capital ɗin nan ta kowa ce. Mutumin masarauta Zuru da Yawuri da Argungu da Birnin Kebbi, kowa yana alfahari da wannan birnin, saboda shine birnin state capital. To mun fara ayyuka, kuma mun fara fita da ayyuka. Mun fara ayyuka na gyare-gyaren asibitoci, kuma za mu kawo kayan aiki wanda ya zamana kamar General Hospital ta Yawuri, ba mutumin Shanga da Ingaski ba sai ya taho Birnin Kebbi ba neman abun nan. Za mu yi ƙoƙari mu yi equipping waɗannan asibitocin. Mutanen Zuru ma haka, mutumin Sakaba, mutumin Danko Wasagu da na Fagai, ba sai an ɗauko marasa lafiya an yi Birnin Kebbi da su ba. Muna ƙoƙari ita ma mu gyara ta, General Hospital ta Zuru, kuma mu sa mata kayan aiki na lokaci, haka ma Argungu da sauransu. So saboda haka muna yi ma mutane godiya. Allah ya kaddari, kamar da na faɗa, an yi azumi kuma an yi muna addu'o'i sosai. Ita sha'anin rayuwa ba cewa kowa dole sai ya so ka, amma dai demokaradiyya abin da ta tanada shine ka samu majority, mutane masu yawa sun bi ka, ba dole sai kowa ya bi ka ba. To muna godiya da waɗanda sun ka bi mu, har waɗanda ma ba su bi mu ba, tunda Allah ya kaddari Allah ya ba mu wannan jagoranci, kuma mun riga mun ja layi, mun ce ba ruwanmu da wani abin da ya faru baya. Mun ja layi, duk wanda yake da sha'awa ya yi contributing game da tafiyar nan ta wannan gwamnati da APC, ƙofa buɗe take, ya zo ya kawo tashi gudunmuwa. Al'ummar jihar Kebbi muna musu godiya bisa ga a Ibada wadda an kai, an yi ibada, an yi addu'o'i don a zauna lafiya. Kuma Allah ya kaddari mu mutanen Kebbi mutane ne waɗanda kowa ya san mutane masu son zaman lafiya, kuma sha'anin tsaro ya inganta. In ba a manta ba, ko da muka zo akwai matsalar tsaro sosai a Kebbi South, gefen ƙasar ya masarautar Yauri da ta Zuru. Kuma mun Allah ya kaddari mun shigo ciki, mun ba da abubuwan da ya kamata domin a inganta tsaro. Kuma kowa ya sani inda aka fito ba a iya zuwa gonaki, especially karamar hukumar mulki ta Danko Wasagu da Sakaba, ba a iya zuwa da part of Shanga da kuma Yauri. Amma Allah ya kaddari mutane sun tafi gona, an yi noma kuma an samu amfanin gona. Saboda haka za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da inganta wannan tsaro, insha Allah.
Haka kuma ministan ilimi Dr. Yusuf Tanko Sununu shi ma ya yi fatan alheri ga al'ummar musulmi, tare da yin kira ga musulmi da su ɗore bisa ga darussan da suka koya a cikin watan mai tsarki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da farko dai ina taya mai girma gwamna a murnar wannan rana da muka kawo, kuma ina taya jama'an Kebbi gaba ɗaya murna akan wannan rana gaba ɗaya muka kawo. Ina kuma son in kira ga jama'an jihar Kebbi cewa duk lokacin da Allah ya yi maka baiwa, ya yi maka rahama, to ka gode ma baiwan da Allah ya maka, ka gode ma rahaman da Allah ya yi ma. Idan aka yi haka, Allah sai ya ƙara rahama. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya bamu wannan gwamna da yake jajirtacce wajen tsayawa a ma mutane aiki. Tun lokacin neman zaɓe na ce ba ni shakka, kuma ba ni da shakka har gobe, cewa gwamna zai ma jihar Kebbi adalci. Dukkan wanda rayuwarsa ya rayu a cikin ƙoƙarin neman ma mutane haƙƙi, tun daga malamin makaranta, malaman makaranta har ya kai dukkan ma'aikata na ƙasa, ana sa ran duk da Allah ya bashi yuƙa ya bashi nama ya yi adalci. Allah ya ba gwamnan yuƙa ya bashi nama, kuma mun ga yadda yake yankawa, jama'a suna samu kuma ana sanya albarka. Abin da ya fi shine mu ci gaba ma wannan gwamnati kuma gwamnatin ƙasa baki ɗaya addu'a na fatan alkhairi. Mu sani cewa bamu da wata jiha da ta fi jihar Kebbi, bamu da ƙasan da ta fi Najeriya. Don haka muke nema haɗin kan jama'a, a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a taimaka ma gwamnatin jiha, a taimaka ma gwamnatin tarayya domin a ci gaba. Ina ƙara kira ga jama'a, gwamna jajirtacce ne ta hanyar ilimi. Nikan ba da misali duk inda na yi jawabi, Kebbi ne kawai Allah ya bamu sa'a da muke da wani wanda yake za a ce role model, ko kuma da Hausa wanda yake zama zakaran gwajin dahi da yake mutane za su yi ƙoƙari gare shi, wanda yake a rayuwarsa gaba ɗaya a matsayin shi na malamin aji yake tsayawa har ya kai inda yake, har yau Allah ya kaddare shi lokacin da yake zai aje aiki ya aje ne a matsayin malamin makaranta. Wanda nake son malaman makaranta su sani cewa idan mutum ya tsaya abin kashi da Allah, a tsakani da Allah, a duk inda yake Allah zai kai shi. Kuma gwamna zai jajirce akan inganta ilimi a jihar Kebbi, saboda ya san muhimmancin ilimi, kuma bayan da ƙasar nan za ta ci gaba matukan ba mu ba ilimi a kulawan da ya kamata ba. Muna godiya ga gwamna, kasancewan shi ya tsaya dukkan abubuwa da aka yi na inganta aikin malanta da malamai, jihar Kebbi ta sanya hannu, za a aiwatar da su, kuma an fara aiwatar da su, za a ci gaba da su har abin da yake ba wai federal government ke yi ba ana yi a Kebbi. Wannan ba ƙaramin ci gaba bane da nasara gare mu. Allah ya zauna da jihar mu lafiya, Allah ya albarkata da jihar mu, Allah ya nufa wannan aiki da ya aza ga shugaban mu, Allah ya bashi ikon saukewa, Allah kuma ya bashi ikon cewa zango na biyu da za a shiga ya bashi nasara ya sa Kebbi din da mu ci gaba insha Allah.
Ya yi dan masanin Kauran Gwandu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Bello Atiku Kuriya, dan majalisa mai wakiltar Gwandu a jihar Kebbi. Alhamdulillah, an yi azumi tsawon kwana 30 cur ana ibada. Kuma wannan ibadar dama an yi ta ne don mutane su koyi abin da wasu marasa ƙarfi ke fama da shi, shine yunwa. Wasu ba san ma ana yunwa ba, saboda kullum suna ci so uku ga yini, wasu ma fiye. Su kuma Allah bai hore musu ba, suna ci so ɗaya, wasu so biyu ga yini. To shine Allah ya wajabta mutane don su san cewa akwai wasu masu da ba su da ƙarfi, Kuma ba su samun mabukata, ba su samun cin abinci so uku ga yini. Kaga ya zama muna wa'azi don me? Don a zanka taimaka ma al'umma waɗanda ba su da ƙarfi. Shi a makasudin wannan azumi. Kuma alhamdulillah, wannan azumi ibada ce mai ƙarfi wanda yake Allah kaɗai ya san yadda zai ba bawan shi ladan wannan azumi, don babu wanda ka ce ma ga kimar ladar da aka samu wanda ya azumi. Allah ce shi zai ba bayinsa ladar azumin da suka yi.
To, ganin an yi kusan kwana 30, akwai wasu darussa da al'umma suka koya, musamman wa'azuzzuka da aka yi ta. Me za ka yi kira ga al'umma bisa ga wannan wa'azin da aka yi domin kada su canza wannan halayya?
To, dama shi wa'azi yana amfanin mumini. Don haka duk wani mumini musulmi mai imani aka yi wa'azi, wajibi ne gare shi shi aiki da wa'azin nan, shi jiya kuma shi aiki da shi, kuma shi doge, kada ya zan da azumi ya wuce ya aje wannan karatun da ya jiya ko kuma wa'azin da ya jiya, ya ci gaba da shafe shi. Ana son in ya jiya shi wa kan shi ƙiyamun laili, kuma cewa lalle lalle akwai mutuwa tafi gaba gare shi, wanda ke wanda ya san lokacin da zai mutu. Yana kila wannan azumin shine ƙarshe nashi na rayuwa. Kaga in Allah ya sa ya jiya kuma ya aiki da shi, kana fatan ya samu tsira gobe lahira, insha Allah.
Ko akwai wani fatan alkhairi musamman ga ita gwamnatin jiha da kuma sarakunan mu na Argungu, Yawuri da Zuru bisa ga wannan, wani irin saƙon sallah zaka gabatar zuwa
To, wannan al'umma jihar Kebbi ko kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi da al'umma tai da kuma sarakunan mu na Gwandu, Argungu, Yawuri da Zuru, kowa ya yi iyaka ƙoƙarin shi na faɗakar da al'umma tai don me a kiyaye, a kuma bi doka, a bi dokoki, sannan kuma kowa shi ƙoƙari shi abin nan ɗin jama'a te. Kuma muna godiya ƙwaran gaske ga mai girma gwamna, tallafin ga da ya ba al'umma an ji sauƙi ƙwaran gaske, kuma abinci ya ɗan sauko bisa ga kamin a bada wannan tallafin. Muna kira ga al'umma kuma a yi godiya, a kuma yi mai roƙo Allah ya tabbatar mana da alheri, kuma Allah ya hore mana abin da za a ci gaba da taimaka ma al'ummanmu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
A halin yanzu kuma ga mu tare da jigo ɗan siyasa kuma mutumin mutane wanda kusan tafiya duk inda aka hito ta mai girma gwamna da su ake yi da babu dare babu rana. Ranka daɗe, za mu so mu ji wanda fata za ka yi ma al'umman musulmi na barka da sallah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da yake wannan rana ta farin ciki, kuma muna al'ummar jihar Kebbi barka da sallah, kuma ibadar da muka yi muka fito muka ƙare, muna roƙo Allah ya karɓa mana ibadodinmu, kuma shi ba mu lada, ya sa mun take ga wannan wata mai albarka. Na uku, ko kowane lokaci in ka ga abubuwa irin lokacin sallah, za ka ga mutane na masha'a da farin ciki game da wanga wata mai alfarma. Kuma muna musu barka da sallah duka ƙasa baki ɗaya. Na huɗu, muna roƙon Allah shi ba mu zaman lahiya kuma baki ɗaya ga wannan jiha da ƙasa baki ɗaya. Waɗannan fitintunu da Allah ya kawo, waɗannan da fitintunu da ake, Allah ka yi muna mafita gare su, Allah ka yi muna sauƙin su. Mutanen ga su ko daga kidnapping, Allah ka juyar da su su dawo mutanen ƙwarai, su dawo waɗanga abubuwa su bar su, a zauna lafiya. Kuma muna muku fata alheri, Allah ya sa
Wannan mu ga wannan, Allah ya kaddare wata shekara mu gani, kuma shi ba mu ladar da ke ciki. Alhamdulillah rabbil alamin.
A tare da mu kuma muna tare da wato tsofan kwamishina da na ma'aikatar ayyuka, kuma tsofan DG, kuma wanda yake shine shugaban wasan ƙwallon ƙafa a nan jiha da kuma sashen wasu sassa na Najeriya, kuma ɗaya daga cikin 'yan majalisar mai martaba Sarkin Gwandu, wato Bardan Gwandu, Alhaji Abubakar Cika Ladan, wanda muka sani da AC Ladan. Ranka daɗe, gashi Allah ya kaddarci an yi azumin watan Ramadan kuma mun cika 30. Yau gashi muna cikin murnar sallah. So mu ji wani irin saƙon fatan alheri kake ga.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya gwada mana wannan rana da kuma ya ba mu ikon yin azumi cikin watan Ramadan, da fatar cewa duk abin da Allah da a ciki, Allah zai ba mu ita, da kuma sanadin tsira ga dukanmu waɗanda musulmi da suka yi azumi wannan shekara. Na biyu, muna godiya da mun ka zo idi yau, muka yi hawan idi, aka gama lahiya, aka dawo lahiya ba tare da an samu wata matsala ba. Akan wannan ina ma jama'ar Kebbi godiya ko kuma murna da sallah wadda aka yi a yau a Narba. Musamman muna ma mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, a kan wannan sallah. Ya je idi da kanshi, ya je gidan sarki bayan ya dawo daga umra. Muna mai fata Allah ya karɓi sallah da umrar da an kayo a can Saudiya, da kuma wannan azumi da sallah da an ka samu damar yi a yau. Kuma muna miƙa fata alheri ga mai martaba Sarkin Gwandu, wanda shi kai ne ya samu halarta sallar idi, kuma mun biya gidan shi hatta da gwamnati mun mai barka da sallah. Muna roƙon Allah ya ƙara mai lafiya kuma ya karɓi ibadodin da an kai. Hakanan kuma muna ma duka jama'a jihar Kebbi fatar azumin da an kai Allah ya karɓe shi, kuma da sallar da an kai Allah ya sa an yi sallah cikin lafiya kuma an ƙare lafiya, da sauran jama'a Najeriya gaba ɗaya.
To ranka daɗe, gashi Allah ya kaddarci an yi azumi 30. Za mu so mu ji wani kira za ka yi ga al'ummar musulmi bisa ga irin darussan da suka koya a cikin watan azumin Ramadan da su ci gaba da.
Kamar da an ka saba cikin wannan azumi da ya wuce, kamar kowane azumi an yi ta abubuwan addini, tun daga tafsir, tun daga sallar tarawih da tahajjud da an kai zuwa 10 na ƙarshe, da sauran ibadodi da mutane suka yi da an ko an ka saba yi cikin watan azumi. Kamar da nace, muna roƙo Allah ya karɓi waɗannan ibadodi da an kai. Kuma muna kira ga jama'a cewa abin da an koyo cikin azumi da kuma abubuwan da an ka ce a bari kuma an ka bari, to muna roƙon a riƙe haka nan kamar da an ka hito cikin azumi. Akwai abubuwa da dama, wasu darussa da dama da an koya. Muna fata waɗannan za su bi halayen mu gaba ɗaya, mu riƙe haka nan, mu ci gaba da bi haka nan kamar yadda mun kai cikin azumi, domin ba an ce don an yi ibada cikin azumi ba shi ɗaya na an ƙare ba. A abin da an kai can daidai hikimar shari'a, kuma a riƙe haka nan da fata cewa wannan azumi da mun kai da sauran ibadodin da mun kai ya zama sanadin tsira gare mu dukan mu, duk wanda musulmin duniya gaba ɗaya, ba na nan Kebbi ba ko Najeriya ba.
An yi azumi kwana 30, kuma yau Allah ya kaddarci an yi sallah. Menene za ka yi ma al'ummar musulmi fatan alheri bisa ga wannan rana ta barka da sallah?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna miƙa godiya mu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan lokaci na fara azumi, wa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kai mu ga ƙarshen wannan azumi lafiya. Muna miƙa godiya mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Baya ga haka kuma muna wa 'yan uwanmu musulmai barka da shan ruwa da wannan abu, wannan sallah da Allah ya nuna mana. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara nuna mana wata.
Sallah kuma idan muna da rayuwa, Allah Ubangiji shi amsa ibadar da muka yi, insha Allah.
Akwai batun da ya shafi rabon kayan tallafi da kai lokacin azumi da kuma kuɗaɗe da ka raba wa al'umma domin su samu damar yin hidimar wannan sallah da aka yi a wannan rana. Kamar ya kaji da al'umma suka dinga nuna godiyarsu da kuma irin jin daɗi bisa taimaka musu da kai suka samu suka yi hidimar sallah cikin kwanciyar hankali?
To, alhamdulillah, da yake harka ce ta taimakon al'umma, a gaskiya ban cika son yin buɗe baki in bayani cewa na taimaka ma al'umma da abubuwan buɗe baki na yi wannan magana ba, ko ba haka ba. Ina da wa mutane mu fata ta alheri, Ubangiji Allah shi nuna mana azumi kuma lafiya.
Jama'ar Kebbi game da zaman lafiya?
To, kan za mu jama'ar jihar Kebbi su ga inda aka yi. To, muna fatar jama'ar Kebbi, Ubangiji Allah shi ba mu zaman lafiya, Allah shi ba mu zaman lafiya, kuma yi ma gwamnati biyayya, yi ma mai girma gwamna biyayya. Ubangiji da sarakunan mu, Ubangiji Allah shi ƙara haɗa kanukan mu gaba ɗaya, ya gwada mana kuma zaɓe na gaba, kamar irin wannan ƙoƙarin da al'umma suka yi mana, su koma fitowa kuma su mana hiye da wanda yi wannan, insha Allah, insha Allah.
Wani kira gare kake da shi ga su al'umma, duba da irin ayyuka da ita gwamnati ta ɗauko, hanyoyi da samar da haske a cikin gari da sauran wurare a ƙauyuka da sauransu? Kamar in ba mutane sun ba da haɗin kai ba, wani ayyukan ba za a samu damar ƙarasa shi cikin kwanciyar hankali yadda ya kamata ba. Kira za ka yi al'umma su ba da haɗin kai domin a cimma nasara abin da aka sa?
To, da yake al'umma jihar Kebbi sun yi zaɓe kuma sun yi addu'a kuma sun nuna cewa Allah shi musu zaɓi na alheri, abin da duk ya zama alheri Allah shi ba su shi, kuma su addu'a su Allah ya amsa, kuma Allah ya ba su abin na alheri wanda suka roƙe Ubangiji da shi. Haka abin da muke ƙara kira gare su da su ƙara fitowa, su ƙara jajircewa, su bai ma wannan gwamnati goyon baya 100% insha Allah. Allah ya samu dace.
Alhamdulillah, muna Allah godiya da gwada mana wannan rana. Allah ya kaddara mun ɗauki azumi, mun yi kwana azumi 30. Allah ya kaddara mun samu aji shi. To, muna Allah godiya da ba mu nan lokacin, shi ba mu ladar da a ciki. Dukkan kurakuran da mun kai a ciki, Allah shi yahe muna, shi yahe ma kullum musulmi a duka. Ina ƙara godiya ga Allah da ya taimake mu ga mana wannan ranar da muka zo nan, Allah kawo mana ranar sallah. Suna wa dukkan al'ummar jihar Kebbi murnar yin sallah da ya aji azumi da aji azumi lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu albarka da a ciki. Allah ya ja zaman jihar Kebbi, ja zamanin gwamnan jihar Kebbi da ta su Kauran Gwandu. Allah ya ja zamanin sa, Allah ya ƙara masa lafiya, shi ba mu iko, shi ƙara hore mai lafiyar aiki, ya gwada mana shekara 8 a cikin wannan jihar lafiya lau. Gode ƙwarai, Allah ya saka alheri.
Da haka shirin ya kammala. A madadin wayanda suka yi ruwa suka yi tsaki ganin shirin ya taho maku kamar yadda ya kamata, Nura Bena ke cewa mu kasance a wani lokacin.